أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina ba ku haƙuri, ina neman afuwarku bisa tsaikon da kuka ji an samu lokaci satuttuka shirye-shirye ba sa zuwa. Wannan ya faru ne sakamakon wasu abubuwa masu nauyi da suka hana ni sakat, amma ina fatan yanzu insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa min su. Insha Allahu shirye-shiryen ina neman taimakon Allah za su riƙa zuwa kamar insha Allahu yadda muke fata. To subhanallah, da fatan ba mu manta ba kuma muna bibiyar shirye-shiryen baya. A yau insha Allahu a shirinmu na hanyar sanin Allah, wanda shirin yake ƙoƙarin riƙe hannayenmu zuwa ga hanyar da za mu bi ɗuɗar mu san Allah subhanahu wa ta'ala, domin sanin Allah wajib wajib akan abin halitta. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai taɓa iya binsa ba. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai iya jin tsoronsa ba, ko ya ce yana jin tsoro kawai yana faɗa da bakin. Idan mutum bai san Allah ba, san da yake masa ba zai zama na haƙiƙa ba, wato zai dinga cewa yana son Allah ne amma da baki. Akwai ma'aunin da za a auna shi, ana auna shi a wannan ma'auni za a ga cewar ba shi da wani nauyi a cikin wannan ma'auni. Allah ya tsare. Sannan idan mutum bai san Allah ba, ba ta yanda zai yi ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda Allah subhanahu wataala shi haɗa mu da shi, shi ya mana gata da shi. Da haka sanin Allah ga abin halitta, ga ɗan adam wajibi ne, wajib ɗinsa ne. To kamar yadda kuka sani a baya, abinda malamai suke faɗa shine mafi sauƙaƙƙiyar hanya kuma mafi girman hanyar da za ta kai mutum ya san Allah subhanahu wata'ala kai tsaye shine mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa. To alhamdulillahi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan wannan hanya ta bayani akan sunayensa da siffofinsa, saboda mu fahimta, mu gane, mu san wane ne mahaliccinmu. Idan muka san wane ne mahaliccinmu, an gama kowace irin hayaniya, sai dai muna fatan saituwa, mutum ya saitu akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya saitu. To a yau insha Allahu sunan da za mu tashi a kai sunan Allah ta'ala Al'afu. Al'afu. Wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala ya zo a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, imani da sunan Allah, wato kowane suna na Allah subhanahu wa ta'ala, imani da shi ba zai yiwu ba sai mutum ya kawo abubuwa guda uku. Rukunai guda uku. Na farko shine mutum ya imani da sunan. Na biyu, mutum ya imani da ma'anar sunan. Sannan na uku, mutum ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwar wannan siffa a ban ƙasa da wannan suna. To don haka rukuni na farko shine imani da wannan suna na Allah Al'afu.
Wajib ne ga dukkanin wanda yake kiran kansa musulmi ya imani da wannan suna, saboda wannan suna ya zo a cikin Alƙur'ani. Domin wuri biyu ne kaɗai za a iya samun sunan Allah subhanahu wa ta'ala, banda biyun nan babu na ukunsu. Wuri na farko shine Alƙur'ani. Wuri na biyu shine harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Annabi alaihi salatu wasallam ya ambaci mahaliccinsa da suna, to shikenan. Wato ko suna ya zo a cikin Alƙur'ani ko ya zo a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasallam waɗanda suka tabbatu daga Annabi alaihi salatu wasallam. Idan ka samu ɗaya daga cikin wannan, to wannan da shi za a yi amfani, wajibi musulmi ya imani da su. To wannan suna ya zo a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Nisa aya ta 43, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, famsahu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Al'afu sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala tabbatacce a cikin Alƙur'ani. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana ambatar wannan suna a cikin hadisan shi. To sai rukuni na biyu shine imani da ma'anar sunan. Sunan Allah Maɗaukakin Sarki Al'afu, ma'anar shi shine mai afuwa. To Allah mu subhanahu wa ta'ala shine Al'afu, mai afuwa. Abinda ake nufi da afuwa kamar yadda malamai suka faɗa shine kawar da kai game da laifuka. Afuwa ita ce a kawar da kai game da laifuka, sannan kuma da barin saka wa mai laifi da daidai irin laifin da ya yi. Ma'ana da rashin mu'amalayyar mai laifi a yi masa daidai da abin da ya yi na laifi. Wannan shine afuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin sautin sura aya ta 30, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah yana faɗa mana cewa duk wani abu da ya same mu na wata musiba, duk wata musiba da ta same mu, fabima kasabat aydikum, daga abin da muka aikata ne. Allah sai ya faɗa mana wa ya'fu an kathir, kuma yana afuwa abubuwa masu yawa. Wannan shine ma'anar sunan sal'afu. Baya kama mu da dukkanin laifukan da muka yi, sannan yana kawar mana da kai game da laifukan da muke yi. Da haka duk wata musiba da muke ciki, musibar da bayi suke ciki, fa bima kasabat aidihim, daga abin da suka aikata ne. Da haka idan mutum zai kyautata wa kansa, yana son zaman lafiya a cikin rayuwa, duk wani abu da ya same shi marar daɗi, ya jingina shi ga laifin shi. Ma'ana farkon abin da mutum zai fara zargi, ya tabbatar da cewar shi wani laifi ya yi, me alaƙar shi da mahaliccin shi. Ya yi wa kansa hisabi game da ayyukan da yake aikatawa yau da kullum. Farkon abin da ya kamata mutum, in dai mutum yana so ya kyautata wa kansa. Amma da zarar mutum wata musiba ta same shi, shikenan sai ya jingina wancan, sai ya laƙana wancan, sai ya kara wancan, to ba zai gushe ba har sai ya kai matakin da ya rasa imani. Ƙarshe ya ce wani ne ya mishi, shikenan. Amma babu wata musiba a rayuwa wadda take saka mutum cikin fitina kamar laifi. Da haka mu guje wa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala iya gujewa, domin shi yake tafi da ni'ima, kuma shi yake saka mutum cikin tasku, ya rikirkita masa al'amarinsa ya rasa yadda zai yi. To wannan suna na Allah al'afu, wato mai afuwa, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da kawar da kai, kawar da kan da ya yalwaci duk wani laifukan da suke zuwa daga wurin bayinsa. Wato afuwar Allah subhanahu wa ta'ala tana da faɗi, Ta yalwaci duk wasu laifukan da bayi suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wa bayinsa afuwa, musamman ma idan suka zo da abin da yake wajabta Allah subhanahu wa ta'ala yi musu afuwa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da karamcinsa akwai ƙa'idar da ya tsara, idan bawa ya bi wannan mataki, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa wannan afuwa. Daga cikin waɗannan hanyoyi idan bawa ya bi, na farko shine istighfari, wato neman rahmar Allah. Idan bawa ya nemi rahmar Allah bayan ya aikata wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, Allah subhanahu wa ta'ala zai rahamce shi, ma'ana zai yafi masa. Bayan wannan, idan mutum ya tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuba shine mutum ya bar laifi ba zai kuma komawa ba, ya tuba ga abin da ya yi ya kuma bar wannan laifin. To Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana tubar masa. Sannan bayan wannan, daga cikin hanyoyin akwai imani. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani ingantacce, yana janyo wa bawa, shine wani sababi, wata hanya ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bawa afuwa a dalilin imaninsa. Imani ba ƙaramin jari ba ne, shine jarin da ba a iya misalta wani jari da shi a duniya da lahira. Shine ribar da mutum idan ya dinga amfanuwa da wannan ribar ba ta iya yankewa duniya da lahira. Sannan bayan wannan, ayyuka na ƙwarai. A dalilin ayyuka na ƙwarai suna sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi afuwa, ya kau da kai game da laifukansu. Sannan kuma idan suka yi laifi ba zai saka musu da daidai abin da suka yi ba. Sai ga mu tafi ga rukuni na uku, shine imani da abin da siffar da take da alaka da wannan suna da kuma tasirantuwar sunan da siffar a ban ƙasa. Sunan Allah subhanahu wa ta'ala al'afu sunansa ne wanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani kamar yadda kuka ji, sannan kuma sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, sunansa ne kuma siffarsa ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sifantu da siffar yin afuwa ga bayinsa game da laifukansu. Tasirantuwar wannan suna kuwa da wannan sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala ta yin afuwa ga bayinsa, wannan abu ne wanda ga duk wanda ya yi imani ba shi da shakku akan haka. Yadda a kullum muke cikin laifi, kullum bayi laifi suke wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma afuwar Allah tana lulluɓe, tana kewaye, tana yalwace da mu. Allah subhanahu wa ta'ala bai fasa ba mu abinci ba, bai fasa ba mu lafiya ba, bai fasa kare mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon da a lokacin da bawa zai saɓe shi, ma'ana kamar a ce jinsin mutane su saɓa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana da wasu bayi waɗanda ba jinsin mutane ba, wanda ‘yan kaɗan ya aiko wa da waɗannan mutanen za su rikita rayuwarsu gaba ɗaya su rasa yadda za su yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana da a cikin abin halittunsa akwai jinsin aljanu, sannan kuma akwai dabbobi. Ko a ce dabbobi a cikin dabbobin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, waɗanda ɗan adam ba zai taɓa iya ido da ido da su ba, sai ta hanyar wata dabara, ba zai taɓa iya ido da ido da su ba. To ko su a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wa mutane su, za su hana su sakat a rayuwa, bal za su iya mahalaka su gaba ɗaya. To amma afuwar Allah subhanahu wa ta'ala, kullum muna saba masa, Allah yana kare mu game da sauran halittu waɗanda ba mu san su ba, waɗanda suke da illa, Allah yana kare mu, yana kare mu a kowane motsi da muka yi, yana ba mu abinci, yana ba mu lafiya, ya yassare mana haske mu gani, shi ya halicci haske, subhanallah, shi ya halicci rana, ya yassare mana dare mu kwanta mu huta, shi ya halicci dare, komansa muna amfani da shi. Amma cikin afuwarsa da lutufinsa Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mu da irin laifukan da muke, da yana kama mu Da ba wanda zai kasance a ban ƙasa. Wannan shine tasirantuwar wannan suna na Allah subhanahu ta'ala da siffarsa a ban ƙasa. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la ahada asbaru ala adan yasma'uhu minan nas yad'una lahu min yasma'uhu min Allah yad'una lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim wa yadfa'u anhum. Wato Annabi alaihi salatu wasallam a wannan hadisin yana nuna mana irin haƙuri na Allah subhanahu wa ta'ala, yanda yana jin abin da wasu daga cikin bayinsa suke faɗa, suke ikirari, suke jingina masa abin da baya son shi. Shine number one abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙi a cikin laifi shine shirka. Bawa ya jingina wa Allah ɗa, ko yi aiki ya haɗa ya yi tarayya da Allah a cikin wannan aiki, ya yi tarayya da wani da Allah a cikin wannan aikin, wannan shine ƙarshen abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙi a cikin laifuka. To amma a wannan hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana nuna mana haƙurin mahaliccinmu, domin dukkanin waɗanda suke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala, suke tarayya da shi a cikin magana da a cikin aiki, da waɗanda suke jingina masa ɗa, da waɗanda suke jingina masa mata, dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala yana ba su ci, yana ba su sha, yana kare su daga cutarwar sauran abubuwan halittarsa, sannan kuma yana ba su lafiya idan suka yi rashin lafiya. Wannan shine haƙurin Allah subhanahu wa ta'ala na kau da kai game da laifukan bayi da kuma rashin saka musu da daidai da abin da suka yi. Amma idan mutum ya je lahira kuma da waɗannan laifuka, to ba a magana, babu maganar afuwa. Domin shirka shine laifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewar ba zai yafe shi ba. In mutum ya mutu bai tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala game da shirka ba, har idan ya mutu akan shirka, to wannan baya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe musu a lahira. Allah kai mana tsari da ita. To da haka wannan shine tasirantuwar wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala da wannan da sifarsa ta yin afuwa ga bayi, wanda yake dukkanin mai imani baya shakka akan wannan. To sai alamun imani da wannan suna, har idan mutum ya imani da wannan suna zai nuna alama. Daga cikin alamun mutum ya yi imani da wannan suna na Allah al'afu, zai so Allah subhanahu wa ta'ala so na gaske, so na gaske wanda babu wanda zai iya wannan san, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da girmansa da ƙudurarsa babu abin da ya gagare shi, shine mai mulkin kowa da komai. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kau da kai game da laifukanmu. Sannan idan muka yi ba daidai ba, baya saka mana daidai da ba daidan da muka yi ba, a'a, yana afuwa mai yawa game da abubuwan da muka yi. Wannan zai sa mutum ya so Allah so na gaske, ya yi ƙoƙarin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da gujewa dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To kamar yadda kuka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewar yana da sunaye masu kyau a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ko roƙe shi da su. Wato mutum yayi addu'a da su, addu'a ta ibada da addu'a kuma ta roƙo, ta tambayar abin da mutum yake so. To tambaya ta ibada, ma'ana addu'a ta ibada shine abin da na faɗa. Imani da wannan sunan zai sa mutum ya so Allah subhanahu wa ta'ala. Soyayya Allah subhanahu wa ta'ala ibada ce gare shi. Sannan ɓangaren kuma addu'a ta roƙo, mutum zai yi tawassuli da wannan suna na Allah al'afu game da yi masa afuwa game da laifukansa da kusakuransa da ya yi. Kamar yadda ya zo a cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam Wadda ya yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ita da mahaifinta da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam yarda. Yewa Nana Aisha wasiya da wannan addu'a lokacin da ta tambaye shi idan ta dace da ganin Lailatul Qadr, me za ta roƙa, wace addu'a za ta yi? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mata cewar idan ta dace da shi ta ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne mai kyau. Sannan bayan wannan sai mutum kuma ya siffantu da siffa ta afuwa game da bayin Allah, musamman bayin Allah mutanen kirki, sai mutum ya riƙa yi musu afuwa, sannan kuma yana kau da kai game da abubuwa, ma'ana mu'amala wadda bai ji daɗinta ba. Wannan suna kenan na Allah al'afu subhanahu wa ta'ala. To sai kuma mu tafi ga suna na gaba, at-Tawwab. At-Tawwab sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka sani, rukunai guda uku nan wajibi kowane suna sai mutum ya kawo wannan rukuni, sannan imaninsa da sunan yake tabbatacce, imani na gaskiya. To rukuni na farko na wannan suna shine wannan suna wajibi ne musulmi ya imani da shi, saboda suna ne da ya tabbata a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Hujurat aya ta 12, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da wannan suna, inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Saboda haka wannan suna tabbatacce ne, suna ne na Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da wannan suna. Sai rukuni na biyu, imani da ma'anar wannan suna. Ma'anar wannan suna da harshen Hausa shine At-Tawwab, mai yawan karɓar tuba. Subhanallah. Akwai siga ta mubalagha, At-Tawwab, mai yawan karɓar tuba. Ba mai tuban ba kawai, mai yawan karɓar tuba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. To wannan shine ma'anarsa da Hausa, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana tuba ga waɗanda suka tuba gare shi. Tuban Allah ga bayi ya kasu kashi-kashi kamar haka. Wato na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wa bayinsa taufiƙi ya datar da su su tuban. Farko kenan, ya datar da su su yi tuban. Sannan na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yana fuskantar da zuciyarsu, wato ya gabatar da zuciyarsu gare shi. Zuciya idan ta tafi ga Allah, ta nufi Allah, subhanallah, ya zama cewa muradinta Allah ne subhanahu wa ta'ala, to ba za ta so ta yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so ba. Sannan bayan wannan sai kuma ya karɓi tuban nasu idan suka tuba. Sannan sai ya ƙara da kuma na gaba, sai kuma yi afuwa game da kusakuransu. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Da haka a nan za mu yi nazari akan wannan magana. Kinan abin tsoro ne mutum ya ga yana aikata laifuka, yana aikata laifuka, yana aikata laifuka, amma ba shi da tunanin ya tubar wa Allah. Wannan shine rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Bal abin da ma mutum yake tunani cewar shi abin da yake ba laifi ba ne, ko kuma ya riƙa hango waɗanda suke laifuka ya ce ai akwai waɗanda suka fi shi laifi. Wannan shine rayuwar da aka tsinci kai a ciki. Me ya kawo ta? Rashin sanin Allah. Me ya kawo ta? Rashin sanin abin da Allah subhanahu wataala ya aiko. Shi ya kawo ta. Saboda haka ashe mutum yana cikin hatsari, ba ƙaramin hatsari ba, idan yana laifi, cewar ya ga cewar baya shirin tuba, bai yunƙurin tuba ba, kawai ya wuce yana laifin shi.
To wannan yana ɗaya daga cikin yana daga alamar da take nuna cewar yana cikin hatsari, babban hatsari. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yi wa bayi tawfiƙi su tuba idan suna da imanin na gaskiya. Dukkanin ɗan adam mai kuskure ne, amma wanda ya kuskure, imaninsa Allah ya taimake shi, imaninsa ya zama cewar ya tsoratar da shi, ya firgitar da shi mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah sai masa tawfiƙi, sai masa tawfiƙi na tuba. Sannan ya fuskantar da zuciyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya karɓi tubansa, kuma ya yafe masa, ya masa afuwa game da kusakuran shi. Wannan ya faru ko kuma yana ta faruwa a cikin irin kamar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke aiwatarwa a ban ƙasa. Ɗan misali kaɗan daga cikin abin da ya taɓa faruwa lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, wato yadda za mu gane yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke wa bayi tawfiƙi su tuba gare shi. Akwai lokacin da aka yi yaƙin Tabuka. Subhanallah, lokacin yaƙi ne wanda yake cike da jarrabawa, saboda lokaci ne lokacin tsanani, kuma wurin da aka tafi wuri ne mai tsananin gaske. Da haka a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam akwai mutane kashi-kashi, akwai mushrikai, akwai kafirai, sannan kuma akwai munafukai, ga kuma muminai. Subhanallah. Saboda haka muminai kafatan ɗinsu suka tafi zuwa ga wannan yaƙi. Ma'ana waɗanda za su tafi wannan yaƙi suka tafi daga cikin mu'minai, wasu daga cikin mu'minai waɗanda aka ba su izini su tafi suka tafi wannan yaƙi. To daga cikin muminai waɗanda suke da gaskiya, saboda a lokacin Annabi alaihi salatu wasallam akwai waɗanda suka fito suka ce su musulmai ne, amma ƙarya suke, munafukai ne. Annabi alaihi salatu wasallam bai san zukatansu ba, amma kuma mahaliccinsu wanda ya san zukatansu a hankali a hankali sai da ya bayyana ɗaya bayan ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya gane cewar ga munafukai ga kuma muminan gaske, waɗanda suka fito suka ce su musulmai ne amma ba musulmai ba ne. To da haka a cikin mu'minai na gaske akwai waɗanda ba su je wannan yaƙi ba, ba kuma su da uzurin da za su bayar, ma'ana sun sani ba su da wani uzuri, kawai dai ba su je ba, bayan kuma wajibi ne a kansu su je. Da haka a cikin waɗannan sahabbai manya-manya bayan Allah akwai Ka'ab bin Malik, akwai Murara bin Rabi'a, akwai Hilal bin Umayya. Allah ya ƙara musu yadda da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam. Su ba su ji wannan yaƙi ba. Da haka subhanallah, bayan da Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo daga wajen wannan yaƙi, suka zo suka bayyana kansu. To, ba wai tarihin zan yi ba, amma dai ina so na nuna mana yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayi tawfiki sakamakon imaninsu. Waɗannan bayi ba su yi munafunci ba, saboda su ba munafukai ba ne. Suka zo suka faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam gaskiyar abin da ya sa ba su je yaƙi ba, saboda imaninsu da Allah da imaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam gaske ne. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fushi da su, ya yanke musu, ya ɗauke musu cak. Suka ga musiba, suka ga musiba, musiba ƙarshen musiba. Duk wanda ya ji tarihinsu ko ya karanta tarihinsu ya sani. Ƙarshen musiba, dama ba a kawo su duniya ba musibar da suka gani. Tsawon lokaci mai tsawo. To da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da imanin, ya nuna mana cewar imaninsu na gaske ne, saboda shi dama ya sani. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa summa taba alaihim liyatubu. Sai Allah ya musu tawfiqi na me, na su tuba.
Sai Allah ya musu tawfiƙi don su tuba. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Da haka sun tubar wa Allah da gaske. Allah kuma subhanahu wata'ala ya yafe musu takanas, aka sauko da aya akan an yafe musu. To don haka ɗan adam ba wai baya laifi ba ne, amma mafi hatsari mafi tsoro a cikin lamarin ɗan adam shine wanda yake abin da ya ga dama kuma ba ma ya ɗaukan ciwon laifi ne. Idan kuma ma ya ɗauka laifin ne, to kawai ma ba shi da ma lokacin tuba, saboda yana hangen wancan ya fi shi yawan laifi, laifin wancan ya fi shi girma. Idan ma baya wannan tunanin, a'a ya miƙe ƙafarsa a duniya kawai yana tunanin sai ya gama abin da ya ga dama, to tukunna daga baya wai sai ya zo ya tuba, tun da ran nasa ne kuma lokaci nasa ne. To don haka sunan Allah At-Tawwab, wato mai yawan karɓar tuba, Allah subhanahu wata'ala ya wa bayinsa masu imani na gaskiya tawfiƙi akan su tuba. In suka tuban kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya karɓi tubansu, sannan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, yi musu afuwa game da kusakuransu. Allah subhanahu wata'ala kai mana ya Allah. To sai mu tafi rukuni na uku, shine imani da abin da siffar da take da alaka da wannan suna na Allah subhanahu wata'ala At-Tawwab da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa. Idan muka duba ma'anar wannan suna na Allah subhanahu wata'ala, za mu ga cewar siffar Allah ce ta yawan karɓar tuba. Da haka wannan suna At-Tawwab suna ne na Allah subhanahu wata'ala kuma siffarsa ce. Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da yawan karɓar tuban bayinsa waɗanda suka tuba. Tasirantuwar kuwa wannan suna da siffar Allah subhanahu wata'ala ta karɓar tuba a ban ƙasa, wato subhanallah, idan muka duba tarihin musulunci tun daga abin da ya faru farkon aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam har izuwa yanzun nan, za mu ga tasirantuwar wannan suna. Za mu ga subhanallah, mu duba mu gani waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya iske a lokacin da ya fara da'awa. Mu duba mu ga waye fara musulunta. Sidna Abubakar. Sidna Abubakar ne wanda ya musulunta ba tare da ya yi musu ba, ba tare da ya yi inda-inda ba, mutulikan kai tsaye. Haka Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam haka suka yi. A cikin maza kenan, a cikin mata Nana Khadija, a cikin kuma matasa Sayyidina Ali. To amma kusan dukkanin tarihin waɗanda suka musulunta idan muka ji, za mu ga cewar subhanallah, mu duba mu ga irin gwagwarmayar da aka yi kafin su musulunta. To amma Allah subhanahu wa ta'ala shine at-tawwab, mai wa bayi muwafaqa da su tuba. Mu dubi yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa bayinsa masu yawa tawfiqi, ya musu muwafaqa da suka tuba, suka zama fitilu, fitilu wanda haskensu ba za a iya misalta haskensu ba. Mu ma yanzu a cikin hasken da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu muwafaqa muke ciki. Su suka riƙo wannan addini suka kawo mana shi a cikin amana. Allah ya saka musu da alkhairi. To in muka duba wannan tasirantuwar sifar Allah ne subhanahu wata'ala at-tawwab, mai yawan karɓar tuba. Allah ya karɓi tubansu, ya yi musu muwafaqa sun tuba, ya fuskantar da zukatansu zuwa gare shi, sannan ya karɓi tuban. Bayan wannan kuma ya yafe musu abin da suka yi, suka dawo kamar ba su komai ba. At-tawwab kenan subhanahu wata'ala, kamar ba su komai ba, ya ɗaga darajojinsu a duniya, ya ɗaga darajojinsu a lahira. To haka Allah subhanahu wata'ala yake, haka Allah yake har izuwa yau. Duba mu gani, idan muna jin tarihin waɗanda suka musulunta daga cikin fararen nan musamman, abin da muka sani shine shi bature, wato kamar shi da sheɗan, imman dai a ce ko shi ne wan sheɗan ko sheɗan ne wansa.
Haka kusan yake a wurin musulmai. To subhanallah, sai ya kasance cewar duk irin shatsana ta bature wanda ya yi tasiri, wato lalacewar al'umma a duniya, ya taka rawar gani ba ƙaramar rawar gani ba. Subhanallah, waɗanda suka kai gaya wajen irin subhanallah ƙin musulunci da halaka da abubuwa daban-daban, sai ga su kuma subhanallah, Allah subhanahu ta'ala yana yi musu muwafaƙa da tuba, ya fuskantar da zukatansu zuwa gare shi. Sannan bayan wannan kuma ya karɓi tuban nasu, suka zama daga cikin mutanen kirki. Idan suna baka labari suna faɗar abubuwan da ya faru a cikin rayuwarsu da yadda suke ƙyamatar musulunci, amma kuma yau su ne masu tallan musulunci. To wannan duka tasirantuwar sunan Allah subhanahu wataala at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, haka Allah subhanahu wataala yake. To daga cikin alamun imani da wannan suna na Allah subhanahu wataala shine mutum ya ibada da wannan suna kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Da haka ibadar da mutum zai yi, daga cikin ibadun da mutum zai yi da wannan suna na Allah at-tawwab, ibada ta farko shine son Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin rahamarsa ne da tausasawarsa yake wa bayi muwafaka, yake wa wanda ya so muwafaka daga cikin bayinsa ya tuba ya koma gare shi, sannan kuma ya karɓi hakan. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana tsananin farin ciki da tuban bayinsa. Allah yana tsananin farin ciki da tuban bawansa, wato duk bawan da yake ba daidai ba, idan ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah yana matuƙar farin ciki da wannan tuba nasa. To don haka kuwa so ga Allah subhanahu wata'ala mafificin so wanda ba za a taɓa yi wa wani irinsa ba. Idan mutum ya imani da wannan sunan, zai wa Allah irin wannan so. Sai ibada ta biyu shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai, wato za a nemi tubansa. Ga Allah za a tuba shi shi kaɗai, wurin Allah kuma za a nemi afuwa da gafarar laifuka. Ba a tuba ga wani, ma'ana ba a neman wani ya tubar wa mutum. Sannan ba a neman afuwa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wurinsa shi kaɗai ya isa ya kau da kai game da laifukan bayi, wato laifin da idan mutum ya yi hukuncinsa shi ne a azabta shi. To Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya isa ya kau da kai da wannan ya afuwa. Yafiya mutum ya wannan ya yi laifi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. To babu wanda yake da wannan ikon. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake gafarta laifuka, shi kuma kaɗai yake karɓar tuba. Da haka babu wurin wanda mutum zai je ya tuba, babu wurin wanda mutum zai nemi afuwan laifukansa, haka kuma babu wurin wanda za a je a nemi gafarar laifuka face Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya tarayya da shi a wannan aikin, babu. Da haka kaɗaita shi da tuba, kaɗaita shi da neman afuwa, kaɗaita shi da neman gafara, ibada ce daga cikin ibadojin da mutum zai yi da waɗannan sunaye guda biyu, al'afu, at-tawwab. Sannan ibada ta gaba shine jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum idan ya yarda Allah shine at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, mutum yayi ba daidai ba, yayi abin da ya ga dama, subhanallah, amma idan ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tuba, tuba shine mutum ya nemi afuwa kuma ba zai koma ba. Ma'ana ya yanke wa wannan laifin, ya nemi a yafe masa, ya yanke wannan laifi. To duk lokacin da bawa ya laifi ya tuba, Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tubansa. Da haka bawa mai imani zai dinga jin kunyar Allah subhanahu wata'ala. Jin kunyar Allah subhanahu wata'ala ibada ce, wadda wannan kunyar abin da za ta haifar shine Mutum zai riƙa hanzari wurin bin Allah subhanahu wa ta'ala da barin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, wato barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka gwargwadon iko yanda bawa yake jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala shine gwargwadon yanda zai dinga kaucewa saɓaɓɓukan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kada Allah ya gan shi a inda baya so. Da haka ibada ta gaba shine mutum ya hanzari wurin tuba. Wato idan yana yin abu ya hanzari wajen tuba. Tuba kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke so, at-taubatun nasuha, tuban da mutum zai yanke wa laifukan da yake yi, ya nemi taimakon Allah akan ba zai kuma koma kan wannan laifin ba. Mutum ya yi laifi, idan ya koma ga Allah ya tuba, duk irin laifin, girman laifin, Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa. Ƙarshen laifi shine shirka. Abinda na faɗa ɗazu baya, daga cikin waɗanda suka zama fitilu a cikin addinin nan namu, muke mora, muke cin riba, muke cin gatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana da su, a cikin laifukansu akwai shirka. Amma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu tawfiki da tuba, suka shiga musulunci, Allah ya yafe musu duka wannan. Ƙarshen laifi shine shirka. Da haka duk girman laifi Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe shi, amma da sharaɗin mutum ya at-taubatun nasuha, tuban da mutum yana tabbatar da niyyar a cikin zuciyarsa ba zai kuma koma ga wannan laifin ba. To wannan shine, wannan ibada ce daga cikin ibadar da mutum zai yi da wannan suna, ya tubar wa Allah game da laifukan da yake yi, tuba nasuhan, wato tuban da mutum ba zai kuma koma kan wannan laifi ba. Sannan bayan wannan, mutum kada ya kuskura ya yanke tsammaninsa ga rahmar Allah, ma'ana ya ga girman laifin da ya yi, ya ga ci ya yi tunanin ai shi Allah ba zai yafe masa ba. A'a, yana haka ya faɗar da kansa, yana wannan tunanin ya halakar da kansa. Abinda bawa zai yi duk lokacin da ya yi laifi, komai girman laifin, maza maza ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tuba, Allah zai yafe masa. Sai dai idan kuma ya maida wannan laifi sana'ar shi, to sakamakon wannan laifi kuma da ya maida shi sana'ar shi, Allah ya tsare, kai ya zama cewar ba a kansa kuma zai mutu ba. Daka mai laifi ya kiyayi laifi, ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, yana ta tuban muzuru, yau ya tuba gobe ya koma, yau ya tuba gobe ya koma. Idan Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuba, to mutum ya ji tsoron kuma kada bayan ya tuban an yafi masa sai kuma ya komo kan laifin. Yana komo kan laifin, ai yana cikin yana ruwa, to sai ya zama cewar yana cikin wannan laifin kuma sai ya cika. Shikenan ya jawo kansa. Shikenan shine me shine hatsari na mutum ya maida mai laifi wasa. Yau yayi ya tuba gobe ya koma, yau yayi ya tuba gobe ya koma. To unfortunately idan mutum ya mutu akan wannan laifin, shikenan ya jawo kansa. Mu duba mu ga abin da ya faru ake yawo da shi a social media. Subhanallah, mutum wanda za a gan shi decent mutum, ya ja 'yar mutane daga gari zuwa gari, ya keɓe da ita cikin hotel. Ba sa tunanin mahaliccinsu yana kallon su. Yana da hali, yana da kuɗin da zai iya auren duk macen da yake so. Maybe ma yana da matan, matan ma idan aka gansu sai an riƙe baki, maybe kyawawan mata, kawai fitina da shaɗana da fasikanci. A'a, kawai ya ja 'yar mutane, baya tunanin shi ma ya haifa ko wasu sun haifar masa. Ya ja ta, ita kuma ta yarda saboda maybe talauci ko tana kwaɗayin wani abu da yake da shi zai bata. Tana tunanin cewar wannan abin da ta yi shine maslahar rayuwarta, wanda za ta yi abin da duka sa'o'i da ƙawaye suke, komai za ta iya, ba wanda zai wulaƙanta ta. Ba ta yi tunanin ta wulaƙantar da rayuwarta, ta yi wa rayuwarta tabo. Duka ba sa wannan tunani, ba su tunanin anything can happen.
A lokacin da suke fasikanci, ko lokacin da suka keɓe, ko lokacin da suka yi attempt su ɓuya a wannan wuri, duka ba su yi wannan tunani ba. Me ya faru? Sai mai faruwa ta faru, cancakar sai ya zama cewar ajalinsa ne a wannan wuri. Ya mutu, ga kuma yarinya, ga tunan asiri, duk duniya ta sani. To haka laifi yake. Idan kana laifi, kai da mahaliccinka ya rufa maka asiri na ɗaya, ya rufa maka asiri ba ma za a iya kirgawa ba. Irin waɗannan mutanen so nawa, so nawa Allah subhanahu wataala ya rufa musu asiri, dukka ba su ga wannan alkhairin da ya musu ba. In ma sun tuban ya yafi, amma a'a, kullum mutum yana cikin wannan hatsari, kullum yana cikin hatsari, ya mai da Allah wasa, ya mai da ikon Allah wasa, ya mai da rayuwa wasa, ya mai da lahira wasa. To lokacin da kuma abin Allah ya faɗar wa mutum, ba wanda ya isa kuma ya kautar da shi. Shi ne abin tsoro, shi ne abin tsoro. Saboda haka subhanallah, me ya faru? Aka ɗauki ranshi a wannan wuri, wacce take sun zo za su yi wannan aika aikan ko ma sun yi oho musu, ya zama cewar kuma a bakinta za a ji kuma tunan asirin me za su yi, me suka yi. To wannan shine sakamakon laifi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya yafe mana, Allah ya mana tsari, Allah ya mana tsari da yi wa rayuwar mu ganganci, da yi wa lahirar mu ganganci, Allah ya tsari. To da haka duk girman laifi mutum kada ya fidda tsammani game da rahmar Allah, Allah zai yafi. Sai dai illa iyaka kawai mutum ya sani. Mutum ya sani bai san lokacin da aka ambata mishi zai rasu ba, bai sani ba. Ita kuma mutuwa kamar abin da za mu fahimta ‘yan uwa, wato ita kawai mamaya ce da ita. Ita mutuwa tana da halayya guda biyu yadda take mamayar ɗan adam. Imman a ce ta mamayi ɗan adam fija'atan ya mutu, imma kuma a ce ajalin ne ya mamayi ɗan adam. Kamar misali a ce mutum zai tashi yana komai, yana harkokin shi, yana hada-hada shi, kawai sai zama cewar wani ciwo kawai ya same shi, kamar da wasa, wannan ciwo shine ajali. Ko kuma idan aka kaddara mishi mutuwar fija'a din, ya gama komai shi ko yana cikin komai shi, take kawai sai a ɗauki rai. To haka mutuwa take, ɗayan biyu, ko ajali ya mamaye mutum ko mutuwar ta mamaye shi. To idan ajali ya mamaye mutum, cutar ajali ita daban take. In ajali ya mamaye mutum, mutum ba shi da tasirin da zai yi wasu abubuwa, shi kenan ya riga ya kama shi har izuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara mutum zai tafi. Naka mutum ya kiyaye, mutum ya kiyaye tun lokacin da yake da dama, tun lokacin da yake da ƙarfi, tun lokacin da yake da lafiya, tun lokacin da yake da mamora, yake da amfanu, ya nuna wa Allah shi bawa ne mai biyayya, shi bawa ne mai tuba, shi bawa ne mai neman afuwa, shi bawa ne ƙasƙantacce, ya saukar da kansa, ya miƙa, ya sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala game da umarnin shi. Haka ya kamata, haka ya zama wajibi. Idan kuma mutum yaƙi, zai zo ya sallama lokacin da subhanallahi ba za a saurare shi ba. To da haka kada mutum ya fidda tsammani game da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya zama mutum yana da ƙarfin raja'i, ƙarfin wato fatan rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine daga cikin ibada da mutum da zai yi da wannan suna. Sai kuma ibada ta roƙo. At-Tawwab sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, mutum ya tawassuli da shi wajen ya nemi tuba, Allah ya yafe wa mutum, Allah ya tubar wa mutum. Mutum ya kira At-Tawwab lokacin da yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya tubar masa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tubar masa game da laifukansa. To ‘yan uwa, kuna jin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa wanda suke cika zuciya da soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, suke cika zuciya da ganin alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala, suke cika zuciya da me da imani da Allah da kuma jin kunyarsa.
Idan muka yi tunani za mu ga cewa duk wanda ya san haka mahaliccinsa yake, to kun ga ka dole ya canja. Dole ya canja, ba zai zauna a yanayin yadda muke rayuwar nan ba. In dai mutum ya san haka mahaliccinsa yake, mutum ya san mahaliccinsa, bayan ya san shine al-Khaliq al-Khallaq, ya san shine Rahman Ar-Rahman, kun ji ma'anar shi, ya san shine Ar-Rahim, wanda ya tanaji rahamarsa ya keɓance ta ga waɗanda suka yi imani da shi a duniya. Bayan kuma a duniya shi Ar-Rahman kenan, wanda rahamarsa wasi'at kulla shay, ba wanda ya togace. Mumini yana ganin, yana jin iska, kafiri da mushriki suna shan iska. Mumini yana da kuɗi, kafiri yana da kuɗi. Mumini yana da gida, kafiri yana da gida. Mumini yana haihuwa, kafiri yana haihuwa. Mumini yana da lafiya, kafiri yana da lafiya. Masaɓi yana da lafiya. Ni'imar Allah subhanahu wataala shine ma'anar sunansa Ar-Rahman, ba wanda baya ciki a duniya kenan. Amma wallahi mutum ya kuskura ya bar duniya, aka tallafe shi aka kai shi lahira ba tare da ya nemi yardar Allah ya yi imani da shi ba duniya, to shine kuma sunan Allah Ar-Rahim zai yi aiki. Shi mai rahama ne, amma ga muminai su su kaɗai a lahira, ba irin ta duniya ba ce. Kowa da kowa a'a, wallahi sai mutum ya je da aikin da za yi masa rahama. Mutum ya san Allahnsa shine Ar-Raziq, wanda yake arzurta bayi da dukkanin abin da suke buƙata. Kullu ma yahtaju, duk abin da bayi suke buƙata, Allah subhanahu wataala shi yake arzurta mu da su komai. Ar-Razzaq, wanda yake arziki kan arziki, wannan mun sani, kowa shaida ne, sai dai idan mutum bai san Allah ne yake ba, kowa shaida ne. A baka abu a ƙara. Yanzu kamar misali ko ta fuskar 'ya'ya, mutum Allah ya bashi ɗa ɗaya ko 'ya ɗaya, shine ya arzuta shi da kenan da ɗa. Shi Ar-Razzaq sai ya ƙara masa su zama biyu, ya ƙara su zama uku, ya ƙara su zama biyar, ya ƙara su zama 10. Wani yana da 'ya'ya sama da 30, wani 40. Ar-Razzaq kenan. Dukiya fa haka yake a dukiya, haka yake a lafiya, haka yake a ilimi, haka yake a maƙami, haka yake a komai. Ar-Raziq shi yake arzitawa, Ar-Razzaq shi yake arziki kan arziki. Ka san mahalicinka shine Al-Karim, subhanallah, wanda yake kyauta kafin ma a roƙa, karamci karamci karamci, kafin ma mutum ya ɗaga hannu ya roƙa, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya zartar masa da hukum da karamcinsa. Al-Akram, mafi karamci. Ka san mahalicinka shine Al-Ghani, mawadaci, wanda shi ba buƙatar abin ku yake ba, abin bayi ba buƙatar su yake ba. Duka bayi fuqara, duka bayi fakirai ne. Inda zai cire tallafinsa for less than second, babu wata halitta da za ta zama a bayan ƙasa ta wanzu, babu ita. Kowace halitta sai ta tafi. To shine fa Al-Ghani. Kaga cewa mahaliccinka shine Al-Ghani, me kake buƙata? Gurin fakiri zaka je ya baka? Ga mahaliccinka Al-Ghani. Saboda haka zuciya za ta cika da wadatuwar cewar wanda ya halicce ni huwa Rahman, huwa Rahim, huwa Raziq, huwa Razaq, wal Karim, wal Akram, wal Ghani. Wa zaka je wulaƙanta ka? Sannan huwa al-Mu'ti, shine mai bayarwa. Duk wanda kaga ya baka, to al-Mu'ti shi ya baka ta hannun shi. Al-haqiqa wal mu'ti ala al-haqiqa, shine al-Mu'ti, shi ke bayarwa. Wallahi Al-Wahhab, duka Idan kuka tuna, duka suna da mai alaƙa. Al-Mu'ti, Al-Wahhab, Al-Mannan, Al-Jawad, duka sunan Allah ne waɗanda kowanne yake nuna kyautarsa da baiwa, kyauta da baiwa da bayarwa duka. Al-Fattah shine wanda yake mai, shine yake hukunci, shine wanda yake buɗawa bayi. To shine yake buɗawa. Wurin wa zaka je ya buɗa maka? Da wa zaka dogara? Ga Al-Fattah, shine ya halice ka. Al-Wasi' shine mai yalwatawa. Kana fama da matsi, to ga mahalicinka shine Al-Wasi'. Albar shine mai yawan alkhairi, huwal kathirul khair, ad-da'imu bil khair. Kana neman alkhairi, ga Albar shine mahaliccinka. Al-Latif, mai tausasawa, masanin abin da yake me yake, duk irin yadda aka ɓoye abu shi masanin haka ne. Saboda haka ka kiyaye shi, ka nemi tausasawar shi. As-Samad, wanda dukkanin bayi suke nufa da buƙata, baya gazawa. Shi halicce su, duk abin da suke buƙata already yayi providing ɗinsa before. Komai shine As-Samad, shi yake nufi da buƙata. Da haka wa zaka nufa da buƙata? Al-Qarib, ba kuma a nesa yake ba, a kusa yake. Al-Qarib, makusanci, a kusa da kai yake fiye da duk wani abu da ka sani, a kusa da kai yake. Da haka ba wai As-Samad ana nufinsa da buƙata a nesa da kai yake ba, sai an yi tattaki an tafi, sai an je ina, sai an je wacece. A'a, hutar da kanka da zuwa makabarta da zuwa wace da zuwa. As-Samad shine Al-Qarib, yana kusa. Al-Mujib, bayan yana qarib, bayan ya kasance qarib, to shi kuma mai amsawa ne. Shi ake nufa da buƙatar, yana kusa da kai, kuma idan kai addu'ar ba wai barin ka zai ba, a'a, Al-Mujib mai amsawa ne, haka yake. Ar-Ra'uf, mai tausasawa, mai tausasawa, mai tausayi, afwan, mai tausayi, mai tausayi ga bayin shi. Naka ko duk duniya ta galla irin ma'ana ta uzzura maka, mahalicinka Ar-Ra'uf ne, mai tausayi ne. Allah zai tausaya maka in dai ka nemi tausayin nasa, kai imani da shi, khalas. Al-Muhsin, mai kyautatawa. Bayan ya kasance mai tausayi, to mai kyautata ne, Al-Muhsin. Al-Wadud, mai so, mai ƙauna, yana ƙaunar ka in kana da imani, kuma shi ne wanda shi ya cancanci a ƙaunace shi, ƙauna number one. Alwaliyul Maula, shi ne majibinci, shi ne wakili. Ar-Rafiq, shi ne mai tausasawa, duka mahalicci. Al-Halim, mai haƙuri. Al'afu, mai afuwa. At-Tawwab, mai yawan karɓar tuba. Subhanallah, waɗannan sunayen su ne sunayen da muka tattauna a kansu a taƙaice a taƙaice dukkaninsu. To subhanallah, to yanzu idan bawa ya san haka, me zai kiɗimanta shi, me zai ɗimauta shi? Akwai wanda ya kai wanda ya san sunan Allah da siffofinsa gata? Babu. Duk abin da ya bijiro, to akwai maganin shi. Duk abin da ya zo akwai maganin shi. Shine fa'idar sanin sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa. Bayan da su ne mutum zai sami imani. Babu su babu imani, babu imani. To don haka ‘yan uwa, ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan imani, Allah ya datar da mu da yi wa addininsa hidima saboda shi ba don kowa ba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata abin da yake so da nisantar duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala baya so. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu alkhairansa da ilimi mai alkhairi, mai albarka, mai amfani. Allah kai mana muwafaƙa da shirya da mu da 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkanin musulmai. Allah ya mana tsari da fitina da shaitan.
Da dukkanin abin da zai nesanta mu ga mahaliccinmu da mahaliccinmu. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.